Barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda. A ɓangaren suna na kuwa abin sai dai haƙuri, domin Nana ta gane me ake nufi da rashin uwa, saboda tunda Malam Adamu ya saki umman Nana, Nana ta zama kamar jaka a cikin gidan mahaifinta. Ba ta da wani hutu sai dai in dare ya yi ta kwanta bacci. Nana yanzu shekarar ta 12, tana JSS 2 a Government Day ƙofar 'yan ɗaka. Nana ita ba fara ba ce, ita Nana Black Beauty ce, tana da hancinta daidai domin shi bai yi tsawo ba, kuma shi ba ƙarami ba ne. Sannan Allah ya ba mu Nana idanu, idanunta ba lulu eyes ba ne, sannan ba Chinese eyes ba ne. Ana kiran masu kalan idanun Nana sexy eyes. Sannan Nana ba round face gare ta ba, ita dai fuskar ta ba round ba, sannan kuma ba doguwa ba. Sannan tana da bakinta daidai, dan shi ba babba ba ne, kuma shi ba ƙarami ba ne sosai. Sannan lashes ɗinta masha Allah, in ka kalli Nana sai ka yi tunanin ta sa eyes lashes ne, irin gashin idon nan wanda ake yayi. Sannan ga giranta kamar an zana ta, masha Allah. Nana tana da gashi daidai misali, domin gashin Nana ba za a iya cewa irin gashin buzaye ne. Gashi kuma baƙi ƙirin masha Allah. Gashi Allah ya yi halitta a jikin Nana, gashi tana da natsuwa ga hankali, gashi kuma uwa uba tana da tarbiyya, tana da karatun addini sosai, kuma yanzu gashi tana na boko. Inna Talatu tana yin sana'ar kokkon saidawa. Duk da da farko Malam Ahmadu ya nuna rashin amincewar shi, amma Inna ta dage akan ya batta ta nemi kuɗi, sai ya ce zai batta amma da sharaɗi, babu sisin kwaban shi a cikin wannan sana'ar, amma ta ce ta ji kuma ta amince. Tun da Talatu ta fara sana'ar kokko, Nana ita ke mata aikin kokkonta, tun daga gyara gero, kai markaɗe, sannan ta zo ta yi tatar kullun kokkon, sannan ta dama mata kokkon, ta fitar mata da shi ƙofar gida, a nan ake tallar kokkon. Kuma Nana ke fiddawa, tun Nana bata iya aikin gida ba har ta zo ta koya. Talatu a da bata nuna wa Nana tsana a gaban malam, amma da abin yayi nisa har gaban shi bata bar ta ba, saboda tana cewa in bata koya mata aiki ba wa zai koya mata, tunda an tafi an barta da annoba. Tun malam yana magana akan wahalar da Nana ke yi, har ta kai ga ya ƙyale ta ya sa mata ido, dan ya ce ba su ci kuma ba su magana. In ya ga abin ya wuce misali yakan yi magana, ya nuna ya gaji da wahalar da Talatu ke ba Nana, amma Talatu sai ta sama malam kukan iska, ta ce ya nuna mata bata isa da Nana ba, dan ya ga ba ita ta haife ta ba. Daman ta lura baya ganin kyautatawar da take wa Nana, shi kuma sai ya tallashinta yana bata haƙuri. A haka dai har ya samu ta yi shiru. Amma Sadiq, ya kamata mu je gidan su malam mu ga wani hali suke ciki, shi da iyalansa, kar ku biye wa zuciyar su daɗin mu. Ai mun bar yin zumunci saboda zuciyar mu. Tabbas malam ya yi wa su Hajiya ba daidai ba, amma bai kamata a ce kun ware su a cikin ku ba. Ba ku zuwa ganin zuri'arsa. Ni ma abin da shi nake kwana nake tashi. Hajiya Fatima, lamarin Hajiya da Yaya Suleiman na ga abin sai gaba yake. Dan ita Hajiya ba ta son ko maganar Yaya Adamu a yi mata. Kuma shi ma Yaya Adamu ya ɗauki abin da zafi haka. Ai ni ban ga laifi ba dan Yaya Suleiman ya ce yana son ya bashi Nana. Ai hakan ba yana nufin ya ga gazawarsa ba ne. Ko ɗaya, shi dai kawai yana tausayin Nana ne a barta wajen matar shi. Ai shi kenan yanzu. Mu dai yaushe za mu je mu ga halin da wannan yarinyar take ciki ne? Tabbas za mu je amma ba yanzu ba. To shi kenan. Yawwa, dama ina son maka wata magana Amin Sadiq. Wai haka za mu samu Sadiq ido tun da ya tafi kimanin shekara 4 kenan da tafiyarsa, amma har yanzu bai zo gida ba ya ga lafiyar mu, sai dai ya dame mu da yin waya. Ni ma ai momin su ko ce sai da na mashi faɗa da muka yi waya da shi, amma ya ce man shi dai baya dawowa har sai ya gama wannan karatun nashi, tunda yanzu sauran shekara 3 ya gama karatun nashi baki ɗaya. To shi kenan, Allah ya bashi sa'a ya sa a gama lafiya. Amin. Inna na gama wanke-wanken. Oh, in kin gama wanke-wanken har wata bula kika yi yar iya, uban wa kika ajiye maki wannan tuwon? A'a ba kowa inna, amma dan Allah inna ki bar ni na tafi Islamiyya, idan na dawo zan tuka tuwon tunda dama na yi miya. Wato na kenan har zaɓi ma gare ki ko? To babu inda zaki tafi har sai kin yi wannan tuwon, mutum ne banza mai hali irin na uwarta. A haka Nana ta yi tukin tuwon sannan ta tafi makaranta. Nana ta haɗu da ƙawarta Zainab, amma tana kiranta da Z. Sun haɗu ne a makaranta. Ita dai Z gidansu ba wasu masu kuɗi ba ne, amma suna da narfin asiri. Sannan mahaifinsu su biyu Allah ya bashi ita da Aminu ƙaninta. Z suna kiran mamansu da sunan Umma. Sannan Z yarinya ce mai hankali da mutunci. Ita dai Z fara ce amma ba ta da tsawo sosai, sannan bata kai Nana kyau ba, amma ita ma tana da kyau daidai misali masha Allah. Allah ya haɗa jinin Nana Jawairat Adam Sabi'u da ƙawarta Zainab Kabir Musa, wanda sun shaƙu da juna har ta kai ga ba su iya ɓoye wa junansu asirinsu. Z tana baƙin cikin abin da Inna Talatu ke wa ƙawarta, amma ita Nana sai dai ta ce mata ya za su yi in ba haƙuri ba. Ita dai ta san wata rana sai labari.
Tunda Malam Adamu ya saki matar shi mai son shi da ƙaunar shi tsakani da Allah, bata sake waiwayin gidan tsohon mijin nata ba, dan har yanzu bata huce abin da shi malam ya mata ba. Tabbas ba sai na faɗa ba, kun san raɗaɗi da ciwo da mace ke ji yayin da mijinta ya sake ta. To haka ya kasance da Aminatu, domin tunda mijinta ya sake ta, ta ƙwace kayanta ta koma wurin kakarsu. Ta yi kuka kuma ta yi addu'a Allah ya kare mata nanarta daga sharrin Talatu. A haka rayuwar Aminatu ta kasance, wata rana ta yi kuka, wata rana kuma ta yi addu'a. A kwana a tashi baya wuya a gun Allah. Yanzu Nana ta yi JSCE, suna shirin shiga SS1. Malam Adamu ya saya mata uniform da duk abin da ake buƙata. Shi kuma Sabi'u ya shiga JS2, sai Khadija tana primary 4. Yanzu haka sai dai Khadija da Sabi'u ba su jin magana, saboda ta ɗaure musu duk abin da suke so shi take yi musu. Ba su san wani abu ba wai shi daina ko kuma ka yi. Duk sun raina Nana, domin Sabi'u har zagin Nana yake. Idan kuma ta buge shi, ranar sai ta kwammace da ma ba a haife ta a duniya ba. Haka dai Nana ta yi ta haƙuri da Inna Talatu. Wata rana idan abin ya ishe ta sai ta je gidansu Zai ta kama kuka. Zina ba ta haƙuri. A ɓangaren Sadiq yana can Nijar Republic. A Maryam Abacha yana ta karatun shi a cikin kwanciyar hankali. Ya sa karatun shi gaba don yana son ya cika burin shi na zama babban likita wanda duniya za ta yi alfahari da shi. Sai dai duk abin da yake yi, tunanin shi da hankalin shi na can wajen ƙawar shi Nana. Yana son Nana tun bai san meye so ba, yana kishin Nana tun bai san meye kishi ba. Allah ya sa mai soyayyar son ƙawar tashi tun bai san waye shi ba. Yanzu Sadiq yana final year ɗin shi, ita Nana tana SS1 a secondary school. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa idan kuna jin daɗin wannan littafin. Muna sauraron comments ɗinku da likes ɗinku domin sharhinku a cikin wannan littafin yana da muhimmanci sosai a gare mu. A madadin gidan Hausa Novel, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.